To idan muka je Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin ƙasar, ta yi watsi da ƙarar da gwamnatin ƙasar ta shigar ta neman a ta sakeyar Abba Kyari, mataimakin kwamishinan 'yan sandan nan da aka dakatar saboda zarginsa da hulɗa da wani ɗan damfara da aka kama a Amurka. Mai shari'a Inyang Ekwo ya yi fatali da ƙarar da ministan shari'a Abubakar Malami ya shigar bisa dalilan cewa ƙarar ba ta da mazauni a tsarin shari'a. A watan Yulin 2021 ne dai rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta dakatar da DCP Abba Kyari bisa zargin karɓar cin hanci daga Raymond Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, mutumin da yake tsara a Amurka bisa zargin damfarar miliyoyin dala. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza daga Abuja.
Da yake yanke hukunci yayin wani takaitaccen zama a yau da safe, alƙalin kotun Justice Inyang Eden Ekwo ya ce ƙarar wadda gwamnatin tarayya ta shigar ba ta da halacci ta fuskar doka kuma ta cancanci a yi fatali da ita. Justice Eko ya ƙara da cewa gwamnatin Najeriya ba ta da hujjar shigar da buƙatar miƙa DCP Kyari ga hukumomin Amurka, alhali ta gurfanar da shi a gaban kotu nan gida Najeriya saboda zargin da ake yi masa a Amurka. Kan haka ne na tambayi ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare DCP Kyarin, Barista Hamza Nuhu Ɗantane, yadda suka ji da wannan hukuncin.
Za mu iya cewa matsayinmu shine godiya da kuma murna, da kuma za mu iya cewa kotu ta riga da ta bi dokoki da kuma tsarin mulki, shine kawai abin da za mu iya cewa.
Menene abu na gaba kenan bayan wannan hukuncin?
Eh to, kasan kotu ta riga da ta yi watsi da ƙaran yanzu a bisa cewa application da su America da kuma gwamnatin tarayya ta miƙa akan a sake babu kwakwaran hujja, kuma sun kasa gamsar da kotu dalilin da ya sa za a iya miƙa shi. To kaga abin gaba shine kawai zamu iya cewa tunda yanzu an riga da an wanke shi kuma an riga da an kori ƙara, kawai dai muna jiran a hukunci na ɗaya kotu akan maganan a kes nasu da NDLEA.
Amma barista, ba wanke shi ne aka yi daga laifi ba, kotu cewa ta yi ai bai dai kamata a tura shi wata ƙasa ya fuskanci shari'a kan zargin da ake masa shari'a a nan cikin ƙasa ba.
In ka duba yanayin yadda kotu ta tsaya akan hujja akan cewa application ɗin da aka kawo ba su da ƙwaƙƙwaran hujja, because ita kotu tana da aka yi da hujjoji da ita gwamnatin tarayya da America za ta iya gabatar da shi, za ta iya gabatar da hujjoji da za su iya convincing ɗin kotu, da za su iya gani cewa a'a, ya dace a tafi da shi a miƙa shi zuwa America ko bai dace ba. Kuma babu wata ƙwaƙƙwaran da ya haɗa abu da wadda ita a America take tuhuma, that is Hushpuppi.
Ƙoƙarin da na yi dai na jin ta bakin ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Najeriya bai yi nasara ba, amma dai lauyoyin gwamnatin sun tsaya kai da fata cewa sun cika dukkanin sharuɗin da doka ta gindaya domin ta sakiyar wanda ake tuhumar zuwa ƙasar ta Amurka. A watan Maris ne dai gwamnatin Najeriya ta buƙaci kotun da ta amince a ta sakiyar Kyari zuwa Amurka domin amsa tambayoyi kan zarginsa da ake da alaƙa da Raymond Abbas, wani rikakken ɗan damfara da aka fi sani da Hushpuppi, wanda ake zargi da damfarar wani ɗan kasuwa na ƙasar Qatar zunzurutun kuɗi har dala Amurka miliyan 1.100. Bayanai daga Amurka dai na nuna cewa ofishin babban lauyan gwamnati na jihar California ya tabbatar da cewa za a yanke wa Hushpuppi hukunci ranar 21 ga watan gobe na Satumba, yayin da shi kuma Kyari ke ci gaba da fuskantar wata shari'a a gaban wata kotun ta daban a nan gida Najeriya bisa zarginsa da hannu a safarar hodar Iblis tare da wasu mutane shida. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.